أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna ma kowa barka da wannan lokaci, da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka gani a wannan ma, kaman jiya, kaman kenan yadda muka yi bayani na cewa shin ko Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara zai iya samun adalci a kotu gobe, yau kenan Alhamis, kuma sai ga ya ta tabbata ɗin ba zai iya samun adalci a kotun da aka kira kotun musulunci ba, a ta Sarki Yola, wadda ake ce mata Ibrahim Sarki Yola, wanda abin ban mamaki, abin takaici, abin da duniya ke Allah wadai da shi har yau. Mu ci gaba a duniyar musulunci ya gagare mu saboda son zuciyar wasu malamai da kuma ha'incin wasu shugabanni da suke gabatar da cewa kamar abin da suke yi ko firƙar da suke kai ita ce kawai ke kan gaskiya kuma ita ke kan da'awar gaskiya. To, alal haƙiƙa duniya ta cika da mamakin abin da ya faru yau, wanda ban taɓa ganin doka ko shari'a mai kama da shari'ar wasa da dokar Allah ba irin wannan. A dalili na farko shine wannan shari'ar baki ɗayanta an yi ta akan doron son zuciyar wasu ne, baki ɗayanta ba a yi ta ba akan doron da ya kamata. Amma kafin mu shiga cikin wannan, ina son na tunatar da wasu mutane ko wasu firƙoƙi wani al'amari mai girma wanda ƙila ko sun manta. Waɗannan mutanen da nake son tunatarwa su ne mutanen Tijjaniya. Kun ban mamaki, kun ban kunya, kuma duniya ta tabbatar da abin da ake zargi a kan cewa kuna da mantuwa, lallai haƙiƙa kuna da mantuwa. Kuma wannan al'amari da kuke gani kamar an taru kan wani shehin malami ko Sheikh Abdul Jabbar, to ku sani cewa fa in an gama da shi kanku aka yi. Kun sani ko ba ku sani ba, kanku aka yi. Wannan sai ta zo ta kanku sannan za ku iya gane cewa ba sa da adalci mutanen da ke zuga ku ko waɗanda kuka yi maja da su a matsayin mutane waɗanda za ku tafi akan dun ku tursasa duk wani kuna da matsala da shi ta wani abu, dole sai wasu sun shiga don a cutar da shi. Wannan kuskure ne. Abin da zan tuna ma 'yan Tijjaniya shine abubuwa guda biyu ne. Na farko, ku sani cewa an cutar da Tijjaniya tun kafin wannan lokacin, kusan rabin ƙarni ko kusan makamancin wannan. An kama Shehu Abul Fatahi, wannan ɗan Maiduguri ɗin a jihar Sokoto. Me ya kawo dalilin kama shi da aka yi aka kai shi hursuna? Sai da ya fanshi kansa a wasu kuɗaɗe waɗanda ina jin fan nawa ne, kamar fan 5 ne ya fanshi kansa. An kama Shehu Balarabe Zawiya, wanda shi wannan ma ba tantama har gidan yari ya yi tsawon lokaci. Ya zauna gidan hursuna tsawon lokaci, ya zamanto an hukunta shi, an hukunta su da zaman gidan yari tare da shi da almajiransa. Sannan kuma na biyu, cewa kamar misali, dukkanin abubuwan da shi wannan shehin malamin ya yi, Sheikh Malam Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, wato in ɗauka a babin kuskure ne. A babin cewa ya yi kuskure kai a naka gani ko a naka tunani ko a naki gani ko a naki tunani. Shin hukuncinsa shi ne ya zamanto an masa irin wannan hukuncin da wannan alƙali, duk da ba hukunci ba ne wanda yake zartacce, hukunci ne wanda yake kawai an yi ba a zartar ba. Mutane su fahimci wannan, su gane wannan murnar banza ce wasu za su yi, ƙarshe kuma za ta dawo sun ji kunya abin da suka aikata. Saboda ita shari'a ba tana son dole sai ka ta faranta ma wani rai ba, in dai shari'ar gaskiya za a yi. Abin da ya kamata a gane, abin da ya kamata a sani, Tijjaniya, waɗannan Tijjaniya da ke murna su sani cewa wannan mummunan rami ne suke gina ma kansu. Su je su tambayi tarihin Tijjaniya kafin ta yi ƙarfi har ta samu irin magoya bayan da take da shi. Kuma me ye dalilin kuma samun magoya bayan da take da shi? Ba wani shafin mai suka fi kowa ba ko makamancinsa, su je su tambayi tarihi. Tarihi zai tabbatar musu da abin da yake nan. Na cewa an kama malamanku, an ci musu mutunci, Lokaci mai tsayin gaske a irin wannan abin da kuke ganin amma shehin malami Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara. An kama Sheikh Abul Fatai kamar yadda na faɗa a Sokoto. An kama shi sai da ya fanshi kansa fan 5. Da ma wasu malamai da aka kama jihar Zamfara. Kamar abubuwa da dama waɗanda suka faru a cikin jihar Zamfara, waɗanda aka kama aka ci ma mutunci, aka ci zarafinsu, suna nan, gidajensu na nan. A Kano an aiko ma sarkin wannan lokacin cewa ya kawo Shehu Atiku. Mafi akasarin almajiran Shehu Atiku ne suke tsakanin Sokoto, Zamfara, Birnin Kebbi da Minna, Neja kenan ko? Su ne suke rayuwa a wannan sassan. Ku je ku tambaya wace irin amsa sarkin Kano ya bayar wajen cewa a kawo Shehu Atiku Sanka. Ku je ku tambaya 'yan Tijjaniya. An maku cin mutuncin da ya fi ƙarfin irin wannan, kuma kun san dalilin da ya sa aka muku wannan cin mutuncin? To ku je ku tambayi dalili kawai don kuna aza wannan ƙyallen kuna zama kuna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sarakunan wannan lokacin suka sa maku mummunar ƙyama, saboda lokacin nan ba wata masarauta wacce ba ta Ƙadiriya ba ce. Babu wata masarauta ƙwara ɗaya wacce ba Ƙadiriya ke jagorantar ta ba. A lokacin nan, daidai wannan lokacin, a daidai wannan ranar, Ƙadirawan ne waɗanda kuke yanzu kuke yafa riga kuna cewa kun yi maja da wasu daga cikinsu, su ne suka cutar da ɗimbin malamanku. In ba ku san tarihi ba, ku je ku sani. Dama ita gwamnati mafi akasari tana amfani da mafi yawan al'umma don ta cutar da kaɗan. Wannan an daɗe ana yin sa. Kuma kun ba mutane kunya tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya, irin zumuncin da kuke da shi a lokacin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, a ce za ku iya haɗuwa ku cutar da wani daga cikinku. Wannan mummunan kuskure ne. Mummunan kuskure ne. Shin abin da Malam Abdul Jabbar ya kawo cikin hadisan da ya zance gabaki ɗaya, shin babu wannan ruwaya ɗin ko akwai? In akwai, in ya yi fassara wadda kuke ganin bata dace ba, to wannan kuma daban. Akwai ko babu? Akwai. Shin gyaran nan da ya nemi a yi, gyara ne wanda zai cece ni, zai cece ka, zai ceci kowa da kowa daga cikinmu? Gyara ne wanda in muka gyara ɓannar da take cikin littattafai, to wallahi duka addinin nan za a waraka daga cutar da ake ciki yanzu. Yanzu za ku ga cewa addinin nan baki ɗayansa ba wani abu da muke fama da shi sai ƙyamatar junanmu, sai harar junanmu, sai ba wani abun alkhairi ko wani abu da ya zama makamancin wannan, sai zamanto siyasantar da shi addinin ma muke yi. Abun cuta, abun wahalarwa. Wannan sunna ce ta annabawa fa Sheikh Abdul Jabbar ke ɗabbaƙawa, waɗanda al'ummu da dama sun cutar da malamansu, sun cutar da annabawansu. Kuma sai da baya a gane cewa wannan ba fa kuskuren su ba ne, kawai gaba ce da wasu malamai ke yi da wannan bawan Allah. Ku ji tsoron Allah malamai. Ku ji tsoron Allah mutane waɗanda ba su san komai ba daga cikin al'amari. Yanzu haka ma bayan kafin in zo nan, na zauna da wasu mutane waɗanda ba su san ma halin da ake ciki ba, abin da soki burutsu kawai suke ta min wurin nan. Na nuna musu cewa soki burutsu kawai ake koya ma al'umma. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, wannan zalunci ne. Kai mutum ka zauna ba abin da kake so sai aibun ɗan uwanka malami, ko sai ka aibata shi al'umma sun ƙi shi, meye amfani, meye fa'ida? Meye amfani, meye amfani, meye fa'ida? Meye abin da zai amfanar da kai cikin cutar da wani malami har ka ce wai an masa hukuncin kisa, ka je wai za ka yi walima? Haba, wace irin zuciya ce gare ku wai? Wace irin zuciya ce ga al'umman nan? Anya addinin Manzon Allah ake yi yanzu? Anya addinin Musulunci mutanen mu ke yi yanzu? Anya kun san dokokin shari'an nan ko kun san Manzon Allah irin ƙyamata irin waɗannan abubuwan da yake yi? Wace irin zafin aƙida ce, wace irin mummunar ta'ada ce da ke samun al'umma yanzu ba za su iya sulhu tsakaninsu ba? Shin ƙaddarta abubuwan duk da aka faɗa wai an sami bawan Allah nan da shi. Ina jin cikin jihar Kano, ba wani wajen Kano ba, an samu masu cewa Manzon Allah yana tsutsar gaban ƙananan yara.
Me aka masa? Me aka masa? Ko dun yana da gwamnati, ko su ne da gwamnati, ko a'a shi ba za a yi masa wani abu ba. A jihar Kano, ba wata jiha ba, a nan aka samu wanda ke cewa annabi bai da albarka. Wani irin bala'i ne wannan? Akwai bala'in da ya kai wannan? Akwai bala'in da musibar da ta kai wannan? A jihar Kano, ba wata jiha ba. A jihar Kano aka yi wannan aika-aika. A jihar Kano ba wani ta'asa da wasu ƙungiyoyi ba su yi ba na addini, kowa yana sani. Mai cewa manzon Allah yana, akwai masu kiransa da hauka, akwai masu kiransa da abubuwa munana. Me kuka yi? Wani irin hukunci kuka ɗauka? Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mutane mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wallahi da ni da kai da ke duka za mu tsayo gaban Allah. Alƙali zai tsayo gaban Allah, zai bayani hukuncin da ya ɗauka kuma ya aikata ma mutane. Wallahi, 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 kun sani ko ba ku sani ba, wannan mummunan aiki da ake yi a ƙasar nan da sunan addini ko da sunan ƙungiyanci a farma wani malami, ku sani in jinin malamai suka zama jina ne masu arha kamar haka, to wallahi ƙasƙanci ya samu addinin musulunci. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Na ji a ƙasar nan har wani ɗan iskan malami wanda Allah ka tsine masa albarka ya wallafa littafi sukutun guda akan mahaifin manzon Allah na wuta. Me aka masa? Wani irin mu ba wani sakamako da za mu saka ma manzon Allah sai cin duduniyar junanmu. Manzon Allah nan ba abin da ya so kaman wannan al'umma ɗin. Hatta yana lokacin da zai wafati, yana gangar mutuwa, ba abin da yake kira sai mu. Amma iya sakamakon da za mu saka masa da shi, cin mutuncinsa, cin mutuncin iyalan gidansa, cin mutuncin waɗanda suke da daraja, daga waɗanda suke maƙasƙanta cikin al'umma da kuma cikin duniyar musulunci. Wannan ba adalci ba ne. Wannan ba gaskiya mutane ke da ƙoƙarin ɗabbaƙa ma kansu ba yanzu. Wallahi wannan ba hanyar addini ba ce aka ɗauko. Kuma ina ƙara jan hankali ga mutanen Kahafawa gabaki ɗaya su yi haƙuri, wannan sunna ce ta annabawa. Amma mutanen gari ku sani, ya kamata duk abin da za ku yi ku rinƙa sa hankali. Gar kuma wataran ku ce da kun sani, da kun sani ko baya take. Rasa irin Malam Abdul Jabbar cikin wannan al'umma, al'umman nan na buƙatar sa sama da yadda shi ke buƙatar al'umman nan. Yana tsaftace wannan shari'a, yana gyara kurakuran da magabata na gabatar cikin littattafansu. Kuma Allah ya gafarta musu, in kuma sun yi da gangan, lallai akwai sakamako na narko a kansu. Amma ba zai yiwu ba ka tafi cewa annabinka mutum ne mai fitsari a tsaye cikin juji mutane na kallonsa. Ba zai yiwu ka je a kan cewa annabinka mutum ne kaman ka ba kamata. Ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne. In ko haka za a mu tafi a addinin nan, to wallahi mu canja tsarin shari'a baki ɗayanta. Mu sa gane cewa ba dokokin Allah muke bi ba. Ba yadda za a yi ka zama kaman annabi. Ƙarya ne. A ƙwaƙwalwanka ma za ta iya ƙaryata ka. Ƙwaƙwalwanka in ka sawwala ma kanka za ta ƙaryata ka. To malaman nan sun fito suna irin wannan da'awa. Malamin nan ya zo yana kore wannan mummunan ƙazamar kalmar da suke jefa ma manzon Allah. Shine ya yi kuskure, an kai shi kotu, an yanke masa hukunci, hukuncin da aka yanke masa har wasu suna walima suna kuwa. Ba ai ga Malam Abdul Jabbar kuka fara ba, abun kunya kenan. Ai ga 'yan Shi'a kuka fara. 'Yan Shi'ar da yanzu tsakanin gwamnati da 'yan Shi'a waye nasara? Kun kuma dawo kuna cewa ashe dai can kaza. Kun ga irin matsalar ku al'umma. Kun ga irin problem ɗin ku al'umma. Kafin ka yanke ma kowa hukunci, ka fara bincike. Ka fara bincike, saboda yanzu wallahi zamanin siyasantar da addini ake. Kun sani ko ba ku sani ba. Malaman da suke da rinjaye ko suke da yawa yau su ne gaban gwamnati, waɗanda suke 'Yan ƙalilan, to su ne ma abin takura ma cikin al'umma. Saboda mi? Za su iya gaya ma gwamna, gwamna wane na gaba da kai, shi kuma kawai ya ɗauki karan tsana ya sa masa, saboda shi yake da fawa, fawar da shekara 4 ne ko 8 ta ƙare. Za ka mutu ka isko Allah, za ka mutu. Yau ina Rimi yake? Ba ya gwamnan Kano ba? Yau ina Rimi yake? Je ka ga kabarinsa. Bai kai tsaftar ko bayan gidansa ba, tsaftar bayan gidansa ba. Ya kamata al'umma mu gane, mu ji tsoron Allah, mu sa Allah a gabanmu a ranmu. Wannan zaluntar wannan addini da ake ya isa haka. Ana ci ma addinin nan mutunci, ya isa haka, ya isa haka. Mu tsarkake zuciyarmu, mu yi musuluncin nan kamar yadda manzon Allah ya bar mu a kai. Mu yi musuluncin nan kamar yadda Allah ya so mu yi, mu raya zumunci tsakaninmu, mu tsai da gaskiya, mu tsai da amana, mu kiyaye haƙoƙin Allah da dokokinsa. Shin yanzu muna yi? In an kashe Malam Abdul Jabbar, abu nawa wanda yau Allah har narko yake yaye kuwa akan narko a kansa wanda ya hane mu muna yi? Abu nawa ne? Ya kamata mu gane kafin ma ka fara cewa Malam Abdul Jabbar ya yi, kuma alhamdulillahi shi wanda ake tuhuma ya yi iƙirarin bai yi ba. Bai yi iƙirarin ya yi ba, ya yi iƙirarin cewa shi korewa yake. Ko ƙarya yake a shari'a, menene hukuncin mutumin da bai yi iƙirari ba ƙashin kansa ya ce ya aikata? Mun ji nan Sokoto wani ya yi iƙirari ai cewa annabi na kuskure. Ya nuna cikin wahayi kawai abbe kuskure, amma a mu'amalarsa da mutane yana iya zagin ka, an jima kuma ya ce ka yi hankuri. Abin da yake nufi kenan. A cikin mu'amalarsa yana tafka kurakurai kamar yadda muke yi. Wa iyazu billahi. Nan Sokoto aka yi shi kwana-kwanan nan. Mi al'umma ta nuna ko mi dandazon waɗannan malaman suka nuna na soyayyar manzon Allah? Ashe soyayyar ƙarya suke yi, munafuci ne a cikin zuciyoyinsu. Wannan ba adalci ba ne. Wannan ba a son zaman lafiya. Sannan game da zaman lafiya, ina jan hankali ga hukumar jihar Kano, gwamnatin jihar Kano, cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wannan shine haƙiƙa. Yau Muhammad Yusuf na Boko Haram da aka kashe a kan da'awar shi ma ɗan ahali sunna ne aka kashe. Dama su ne mafi fitinar mutane cikin al'umma. Izala, Wahabiyya, Salafiyya su ne fitinannun al'umma. Su ne waɗanda da yawa za ka isko su, su ne Taliban, Daesh, Al-Shabab da Al-Ƙa'ida, duk su ne waɗanda ba abin da suka sani sai zubar da jini da sunan jihadi. To yau da an kashe Malam Muhammad Yusuf, daga kashe shi zuwa yau an zauna lafiya a Maidugurin? Ba a zauna ba. Shekara nawa kusan ana kusan shafe shekara 20 ana abu guda. Kuma ga yanzu za ku ƙara jawo ma mutane wata sabuwar fitina. Kashe malami, wallahi ku sani babban haɗari ne. Ya kuke kallon mabiyansa za ku su rinƙa kallon malaman da suka sa aka yi wannan aika-aika? Ai ko ba komi suna jin ɗaci a ransu. Babu wata maslaha ne? Ba za ku diba maslaha al'umma ku da zaman lafiya ku ba a ƙasar ku? Wannan tuhuma da ake masa, wallahil azim, wallahil azim, wallahil azim, ba na tsammanin Malam Abdul Jabbar ɗan ɗan Malam Nasiru Kabara ya aikata abin da dama kuke zargin sa a kai. Wanda gidansu dukkaninmu mun yi shaida, tun daga kai gwamna har zuwa alƙali, har zuwa malaman da suka yi wannan aika-aika, har zuwa waɗanda ke jin daɗi, kun yi imanin da mahaifinsa babu wani sha'iri sama da shi a zamaninsa wurin begen manzon Allah. Haka ya tarbiyyantar da 'ya'yansa. Haka ya tarbiyyantar da 'ya'yansa. Shin ba za mu ji tsoron Allah ba, ba za mu ji kunyar Allah ba, haɗuwa da Allah? Muna da sunan son annabi mu cutar da wani ba? Ba za mu ji kunyar wannan ba? Haka ake son annabi? In haka ake son annabi, to bari akwai ɗabi'u waɗanda su ne na annabi. Shi ne mai yafiya ne. Kai gwamna ba za ka iya yafe ma wanda ya riga ya nuna cewa ba haka yake nufi ba? Ku malamai, in har an ce malamai magada annabawa ko an ce malamai aminan annabawa, in har kun karɓi wannan kalmar da gasken gaske, to annabawa sun fi kowa yafiya. Annabinmu, annabin rahama, ya fi kowa yafiya. Ba za ku yafe masa ba, sai ku gyara masa tsarin karantarwa da koyarwa ba?
Sai ta hanyar tunzura mutane da ƙara jefa wannan ƙasa cikin wani hali na ƙaƙa na kayi. Wace irin al'umma ce muke rayuwa da ita wannan? Addinin nan an ƙi bari ya sheɗa, balle ma wasu su shigo cikinsa. Addinin nan, gaya min yau wanda zai iya ƙirarin cewa malaminsa akan daidai yake. Har mun kai muna zargin kanmu akan wasu abubuwa da muke ganin shari'a ta shimfiɗa muna. Yanzu ba mu da tausayi ga 'yan uwanmu, karan kanmu ba mu da tausayi, ba amana, ba gaskiya, ba zumunci. Duk mun watsar waɗannan, ba mu gyara ba, sai muna kuma ƙara ɗauko ma kanmu wani jidalin. Ba zumunci, amana ta yi kaɗan, adalci ya yi kaɗan. Adalcin nan da adalci ya fi musulunci faɗi. Da adalci ne Allah ya kafa duniya, da adalci ne Allah ya aiko annabawa su tsaye da shi. Kowane annabi an aiko shi ne don ya tsaye da adalci, amma adalcin yau ake son a tozarta da sunan annabi, a ta kashe mabiya annabi, masoya annabi da mabiya 'ya'yan ɗakin annabi. Wannan fa shi ya faru a Karbala. Kuma babban musiba, babban bala'i wanda kullum al'umma an daɗe ana yaƙa al'umma da irin wannan musiba ɗin, ita ce farfaganda. Yaɗa ƙaryayyaki a social media, yaɗa rashin daidai a kan wanda kai baka son shi, zaka yaɗa ƙarya a kansa saboda mutane, ka tunzura mutane su ƙi sa. Wace irin rayuwa ce muke fuskanta a wannan rayuwar? Da wannan irin wannan rayuwar, to ƙwara mutum ya riski Allah kawai. Duk nan gaba ba ka san ma me zai faru ba. Ƙwara ka riski Allah ya fi ma sauƙi. Wace irin musifa ce? Wani irin bala'i ne? Ba za ku iya girmama malamanku na shari'a ba? In yanzu an rasa Malam Abdul Jabbar, gobe kamar yadda na ga wata sanarwa in ta tabbata, ana maganar Dr. Shattima Almiskin na Borno, in an gama da Malam Abdul Jabbar, saboda yana taɓa Ibnu Taymiyyah shi ma. A haka za mu ƙare. Wallahi in ba mu bi a hankali ba, a haka malamai za su ƙare. In dai muna goyon bayan zalunci da sunan son annabi, to wallahi mu sani a haka za mu ƙare. Ba za mu ƙare cikin mutunci ba, ba za mu ƙare da malaman kirki ba, ba za mu ƙare da tsari mai kyau na shari'an nan ba. Za a mai da mu 'yan bangar siyasa. Ba abin da malaman nan yanzu suka ɗauko, mafi akasari sun zama 'yan duniya. Ba abin da yau in ka je wani abu ya haɗa su faɗa, cece kuce, kuɗi aka ba su government house ko makamancin wannan. Za ka ga yadda ake tada hankali. Za ka ga yadda ake ubanka uwarka da malami tsakaninsa da malami. Ni na gani, na ga wannan ra'ayi. Me yasa ba ku da tausan juna, ba mu da tausan junanmu? Wannan miskinin bawa, wannan miskinin mutum, wannan wanda ba abin da ya sa gaba sama da shekara 30 sai koyar da shari'a. Yau shine za a tuhuma, shine za a zarga da sunan cewa ya yi kalmomin ɓatanci ga janabin ma'aiki. Wanda yanzu nan na gaya muku cewa al'umma cewa akwai waɗanda suka ce annabi na tsutsar gaban Al'imam Hussein, Al'imam Hassan. Al'imam Hussein da Al'imam Hassan. Akwai waɗanda suka ce annabi bai da albarka, suna nan jihar Kano suna zaune. Su shari'a bata hau kansu ba ne, ko ba alƙalami kansu ne, ko a su wani fenti ne da su wanda ba a tuhumar su. Kai, wannan al'umma tana cike da ta'assubancin son zuciya da makahon bi. Babu wata al'umma da take mahaukaciya wacce take da makahon bi kamar wannan al'ummar. Bin mutum kuke yi ba bi na shari'a ba, bin sa kuke yi bisa ga ko ya saɓa ma shari'a. Yau wanda ya ce manzon Allah na tsutsar gaban Al'imam Hassan, Al'imam Hussein, akwai ɓatancin da ya kai wannan? Kuma ya san ƙarya yake, har da cewa yana suna yi a gidajensu. Kuma wallahi ya san ƙarya yake yi, baya yi, ƙarya yake, baya tsutsan gaban ɗansa. Wace irin rashin kunya ce da zai ma faɗa wa manzon Allah wannan? Shi a nuna shi mai galihu ne, shi yana da galihu zai iya faɗar wannan. Amma shi Sheikh Abdul Jabbar Ya saba misali daga hadisan da su inganta ba cikin littattafai. Ya saba misali shine yayi kuskure. In ya ɗauka yayi kuskure, mutumin abun ma tambaya a nan shine, mutumin da bai amsa laifinsa ba, shin ana masa hukunci a kotu? A kotun musulunci? Kai ne baka amsa laifinka ba a kotu, kawai sai alƙali ya ce a ya zartar ma da hukunci kaza, saboda shi gashi, ban san me zan ce masa ba game da ɗaukar hukunci na shari'a nan take. A ina ne an ka bashi wannan ƙarfin hali ɗin? A ina ne ya samu wannan ƙarfin halin? A ina ne ya samu wannan ƙololuwar dakewa ɗin? Wani irin zalunci ne wannan? Wani irin zalunci ne? Shi na sa duk inda aka bar tsarin Ahlul Baiti an faɗa wata fitinar kenan. Nan zan gaya muku gaskiya al'umma. Duk inda aka bar tsarin Ahlul Baitin nubuwa an faɗa cikin bala'i da tasko kenan. Da tsarin Ahlul Baiti ne baka zama alƙali sai in ba a taɓa samun ka ba da wata ƙarya ko wani makamancinsa. Akwai sharaɗin zaman ka alƙali a duniyar Ahlul Baiti, a makarantar Ahlul Baiti. Ba haka kawai za ka zama alƙalin je ka na yi ka ba. Ba zai yiwu ka zama alƙali ba sai kana da cikakken hankali wanda ba a taɓa samunsa da wani cin hanci da rashawa ba. Ba a taɓa samunsa ba, ba a zarginsa da wani mummunan aiki. Shi ne zai zama alƙalin mutane. Saboda alƙali to shi ninkin ba ninkin ne na malanta. Alƙali abu ne mai haɗarin gasken gaske. Ya kamata alƙali Ibrahim Yola da dukkanin girmamawa a ji tsoron Allah. Za ka haɗu gaban Allah, wannan duniyar mai ƙarewa ce. Duk abin da ka ga an baka koko, duk girman da za a ɗauka a baka a wannan duniyar zai ƙare. Wallahi in an rufe ka rami ba mai cetonka, sai aikinka, sai kuma abubuwan da ka tanadan ma kanka. Al'ummar gari, har yau da ku nake magana. Ya kamata ku sa hankalinku cikin ƙwaƙwalanku. Ya kamata zuwa yanzu ku bar sai da tunaninku ga wasu. Ya kamata kowa Allah ya ba shi hankali. Wannan hankali shine ɗan adam. Hankali sama ne yake da dukkanin wani abu wanda ɗan adam yake rayuwa a kansa. In ba hankali, ɗan adam sunansa sori. Sannan kuma kamar yadda wani wannan ne, ina jin ko Mubarak wane ne Kasim, shin Sayyidina Anas radiyallahu anhu zai samu adalci a wajen ku? To mu suwa? Ka ji wata magana wadda ba ita muke tattaunawa a kai ba. Me namu ne cikin, me matsala ta da Anas bin Malik? Me matsala ta da shi ne? Ina da matsala da shi ne? Ba na da matsala da shi. Ni ina da matsala da cewa ya za a in gyara kurakurai na shari'a, na dokoki. Maganan cewa Anas bin Malik zai samu adalci, wannan ka tambayi malamanku. Malaminku ya ƙaryata ku kwana-kwanan nan, Dakta wa yake, Aminu Daurawa, Malam Aminu Daurawa. Ya ce ma annamimanci, ya kira wasu malamai da annamimai, kuma waɗannan malaman su ne malaman jarhi da ta'adili. Ka je ka tuhumi malaminka Daurawa, ba ni ba, akan Anas ko wasu malamai da suka gabata naku. Sannan wannan mummunan abin da ake yi, ana siyasantar da addini da sunan ƙungiyanci, a siyasantar da addini. To wannan shine babban kuskuren da malamai suke kai. Gwamnati ta ji tsoron Allah, haƙƙin ta ne akan al'umma gabaki ɗaya, kowa da kowa. Ga ku ɗauki masu yawa ku ce ba za ku yi da wasu ‘yan ƙalilan ba. Wannan shine kuskuren da ko da yaushe kuke tafkawa. Cewa ku ɗauki wasu tsiraru malamai ku ƙi tafiya da wasu. Kowa na da ‘yanci don kowa na da ƙuri'ar da zai zaɓe ku. Kowa na da ‘yanci. Komi ƙanƙantar malantar mutum, in dai yana da magoya bayan da suka fi mutum 100, to a girmama shi. Ya kamata a girmama shi. Ya kamata a san cewa malami ne na addini. Waɗannan mutanen 100 ya rene su da irin tarbiyyar da ya rene su. To yau kun ce za ku rasar da shi, kun ce za ku hukuncinsa shine hukuncin kisa. Duk da ba zartarwa ba ne, hukunci ne kuka ce na kisa, zai iya ɗaukaka ƙara. Wannan zai iya ɗaukakawa bisa doka ta ƙasa, yana da ‘yancin haka, ko ma ba bisa doka ta ƙasa ba, a addini yana da wannan.
Ya kamata ku ba shi lokaci da zai ƙara, sai in ya yi iƙirari fa sannan yake tabbataccen abu a addini, sai ku zartar masa. Abun kunya ne wannan, abun takaici. Mutum ya ce bai yi ba, ka ce ya yi. Mutum ya ce bai yi ba, ka ce wai kai a lamba dole sai ka tilasta shi. Ni ban taɓa ganin inda ake irin wannan ba. A haka ne addini zai ta samun ci gaba a nahiyar mu? Ku je ku ga sauran nahiyoyi waɗanda suke addini cikin mutuntawa, cikin kima, kimanta 'yan uwansu. Amma wannan drama da ake da sunan addini, wannan malam ya haɗa wannan da, me yake da suna, wannan malamin ya haɗa wannan gwamna wane da malam wane, ya ka dan Allah dan Annabi ya kawo ƙarshe al'umman nan tamu. Dan Allah dan Annabi, ku ne ake yaudara. Ku ne waɗanda ba ku san komi ba daga cikin dokokin Ubangiji, waɗanda su ne waɗanda ke gaya muku waɗannan dokokin, kuma yanzu son zuciya ya mamaye su. Mafi akasari son zuciya ya shiga cikin ƙirazansu. Ya kamata a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Za a haɗu da Allah, Allah zai hukunci ba. Zai hukunci tsakanin bawa da bawa. Zai hukunci ya ba mai gaskiya gaskiyarsa. Yau in an tura Malam Abdul Jabbar ƙiyama, to kai da kake murna da kai walima, kai ka hana kanka mutuwa mana. In ka isa kai ɗa, ka hana kanka mutuwa. Ashe in ka mutu za ka girbi ayyukan da ka yi, tun daga farin cikin da ka yi ƙila a kan zalunci, ka yi farin ciki saboda ka daɗaɗa ma wani ko ka baƙanta ma wani, abin da aka fi yi kenan. Duk na baƙanta ma wani, duk na daɗaɗa ma wani. Ya kamata wannan shiririta da sunan addini ya kamata ta kawo ƙarshe. Ya kamata mu kawo ƙarshen wannan al'amari. Wannan su da sunan malanta da cin zarafin addinin Musulunci da mai da addinin Musulunci ana kwatanta mu da 'yan ta'adda ko da yaushe, da sunan wasu ƙungiyoyi na addini ke wannan aika-aika. Kuma su ne yau ke laɓewa bayan gwamnatoci suna cinno wuta tsakanin musulmi da musulmi. Kun ƙi bari addinin nan ya zauna lafiya. Kun ƙi bari a zauna a yi addinin nan cikin aminci, cikin zaman lafiya. Ya kuke so al'umma ta yi wannan addini? Ya kuke so wannan al'umma ta yi, ta tsaya tsayin daka, har ta fahimci rayuwa, ta fahimci kanta, har ta fahimci saƙon Allah Ubangijinta? A haka yanzu kuke ƙoƙarin ku isar da saƙon Musulunci? Gobe, gobe na sani, gobe Juma'a, huɗubobin da za ku soma yi shine huɗubobin da za ku tunzura mutane. Wannan kuma zalunci ne, wannan ha'inci ne, wannan yaudara ce, wannan kun cutar da Musulunci, kun cutar da musulmi. Allah ɗaya ya san iya shirme da shiriritan da gobe za a faɗa. Da sunan cewa muna kishin a Manzon Allah. Kuna kishin Manzon Allah nan ake zagin sa? Cikin ku ake samun masu zagin sa, me kuka ɗau hukunci a kai? Wace irin doka kuka ɗauka? Wanda ya ce yau Manzon Allah na kuskure, malamai da yawa goyon baya suka ba shi cikin ku. Musa Asadus Sunnah bai ba shi goyon baya ba? Goyon baya mun ga kuka ba su saboda suna cikin ku. Saboda ku kun fi kowa. Saboda ku, ku ne masu gwamnati. Saboda ku, ku ne masu bambaɗanci wa 'yan siyasa. Ya kamata al'ummarmu, akwai wani abu mai mahimmancin gaske kamar wannan zaɓen da ke tunkaro mu. Ya kamata al'umma ta sani cewa kowa ya yi tunani iya wanda zai iya zaɓa, wanda zai iya tsayar masu da adalci cikin al'umma, ba wanda zai cutar da su ba. Ku zaɓi cancanta, kar ku zaɓi wai malami ya kawo ma yana kamfen a mambarin Manzon Allah, a mambarin Juma'a na Manzon Allah kana kamfen. Wani irin rashin ɗa'a ce? Wani irin addini ne ko wani irin musulunci ne kake gabatar ma mutane? Da sunan su zaɓi wane su zaɓi. Kai ba za ka bari ba kowa ya zaɓi ra'ayinsa? Dole sai ka tilasta mutane? Ya kamata ku kuma mutane kuna da hankali. An ga inda aka fito tun daga shekara ta 2015 har yau shekara ta 2023 da za mu je kai. Ya kamata mu ji tsoron Allah, ba mu da abin tinƙaho sama da musuluncin nan.
Ba mu da abin da ya zama muna gata, garkuwa, wanda muke ganin muna da hanyar tsira gobe kiyama kamar musuluncin nan. To gan mu ƙasƙantar da kanmu, gan mu rinƙa ƙasƙantar malam, haɗari ne malami da mutane, haɗarin gasken gaske ne su kasance bayan zalunci. Haɗari ne mutanen gari su kasance bayan azzalumai. Haɗari ne ya kasance al'umma ba ta da wani abu sai cin zarafin junanta, sai bin dudduniyar junanta. Haɗari ne al'umma ya zama ba ta iya magana ba. Addinin nan ya faɗi hatta magana mai kyau tana da sakamako. Amma zai zamanto mafi akasari al'umman nan za ka tarar da ita magana ma ba ta iya ba. Magana wannan da ka yi magana da ɗan uwanka cikin lumana, cikin tsanaki, cikin cewa wannan mai daraja ne, Allah ya yi shi mai kima, ba kai ɗaya kake da kima ba. Yadda kake jin kana da kima, shi ma yana da kima. Amma za ku isku maganganu na shirme, wani malami in ya yi magana sai ka aza kaman jahiliya ce ke maimaita kanta. Abubuwan ban mamaki, abubuwan takaici, mun ƙi tsayawa mu gyara wannan musuluncin, mu gyara ɗabi'unmu. Mun ƙi tsayawa mu yi abubuwa. Kullum addinin nan cikin tashin hankali yake. Kullum al'umma sai fitinar da al'umma ake yi akan wannan shari'a ɗin. Me matsalan al'umman nan? Me matsalan al'umman nan yau dun in an kashe Abdul Jabbar shikenan kai ka huta daga matsalolin addini ne? Yaushe ne aka bar cewa maulidi haramun ne, 'yan maulidi munkirai ne, kafirai ne? Yaushe ne aka dawo daga wannan tafiya ɗin har da za ku haɗa kai da wanda yau yana kallon ka a matsayin kafiri? Yaushe ne? Yaushe ne aka yi irin wannan? Babban abin ban mamaki, hatta yau in mutum ya mutu, hatta aikin Allah muna mai da shi namu. Wanda ya mutu ba mu masa addu'a ba, za ka ga aikin da ai muna ƙoƙarin nuna ɗan wuta ne. Da wane dalili? Yaushe Allah ya baka wannan aikin? Yaushe ka samu wannan sakamako wurin Allah na cewa ka auna mutane, wannan wane ɗan wuta ne, wane kaza ne? Shin kai ɗan ina ne? Kai ɗan aljanna ne? Yadda kaka ji kai ɗan aljanna ne, haka kowa ke ji. Yadda kake ganin kai kawai kake kan gaskiya, haka kowa ke ganin shi ma yana kan gaskiya. Ya kamata mu dawo. Zafin aƙida ko saɓani ya bar sa mu muna aikata abin da za mu yi da na sanin sa gobe ƙiyama. Gayya zamanto aika-aikan da muke ƙoƙarin yi, gayya zamanto nadama ce wacce da za mu faɗe ta lokacin da babu wani amfanin faɗarta. Mu tsarkake wannan addinin. Ba mu da wani abun tutiya kamar wannan addinin. Ba mu da wani abu na gata wanda yau zai muna gata a duniya kamar wannan addinin. Amma har yau ba mu zauna lafiya ba. Har yau an hana mu mu zauna lafiya. Kullum malam wane ya ma malam wane raddi, malam wane ya ma malam wane raddi. Cikin mabiyansa akwai wanda ma fitsari bai san tsarki, tsarki wannan bai iya tsarki ba. Amma haka ya bar shi cikin jahilci, yana ƙoƙarin ɗabbaƙa masa fitina, yana ƙoƙarin ɗabbaƙa masa ɗaukar mummunan, mummunan gaba tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi. Ya kamata mu dawo daga wannan mummunan tafiya. Wannan tafiya ta daɗe ana yin ta, ta daɗe ana yin ta, ta daɗe ana yin ta. Kamar yadda na gaya muku baya, Tijjaniya abun kunya ne gare ku. Wallahi wasu abubuwa in aka faɗe su sai kun sha mamaki. Tarihi ne wanda yana nan, al'umma da yawa an sani. Waɗanda na yi karatu soro sun sani. Tarihi ne a zaje, bai kamata kuna tono ma kanku aiki ba. Waɗannan Wahabiyya ɗin, Malam Abubakar Mahmud Gumi yana ɗaya daga cikin wanda ya fara wata rura wata wutar fitina. Allah ji kansa da rahama, yana kabari, wanda ya fake da shi cewa shi baƙadire ne. Ya ce ai lokacin Tijjanawa ba sa son Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Lokacin masarautar Sokoto ba zai yiwu ba, ba ka son Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ka zauna ƙasar nan. Ba zai yiwu ba ka son Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ba daidai wannan lokacin Sardauna shine Malam Abubakar Muhammad Gumi shine na hannun daman Sardauna. Ya yi amfani da wannan, shi kuma Malam Sardauna dama shi ma jikan Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Sun gallaza ma Tijjanawa kamar yadda ba a tsammani da sunan Ƙadiriya. Na gaya muku cewa an kama su Sheikh Balarabe Zawiya Gusau, wanda aka kai su kurkuku. Shehu Abul Fatai ya shiga kurkuku sai da ya fanshi kansa da wasu kuɗaɗe. Ya kamata ku san wannan tarihi ne ke maimaita kansa. In kuka yi kuskuren da kakanninku suka so su ɗinke wannan ɓarakar, ba ku ɗinke ba ku yanzu, to ku sani waɗannan Wahabiyawan 'yan Salafiya Izala ba lokacin da za su ɗauke ku matsayin musulmi. Ku sani cewa ku ƙara tsarkake zuciyarku matsayinku na sufaye. Wannan addini in ba a tsarkake shi ba, komi tsarkin zuciyarka, to za ka faɗa cikin aika-aika ne. Mafi akasari abubuwan da ake tsanantawa ko suke nuna bid'a ne salafiya, mafi akasari abubuwan da suke nuna bid'a ne sunna ne ma yanzu. Amma sai mutum ya yi karatu zai gane wannan. Sai mutum ya yi karatu sosai zai gane wannan, ya samu ilimi wurin malamai. Ba wurin waɗanda kawai a midiya kuke sauraron karatu ba, ko kawai a midiya ka zama malami kana iya hukunta kowa. Kai awa, yaushe Allah kuka yi wannan yarjejeniyar da Allah? Yaushe ne Allah ya baka wannan muƙamin? Yaushe kake da isasshen 'yancin yin wannan hukuncin? Kai da har yau baka san makomarka ba. Mutum nawa ya zagi manzon Allah a Kano ne? Me aka musu zuwa yau? Mutum nawa ya yi ɓatanci, ya yi amfani da kalmar ɓatanci ga manzon Allah a Kano ɗin ne ko a faɗin Najeriya? Mutane nawa na aikata wannan? Ga a yi amfani da son manzon Allah a cutar da masoya manzon Allah. Wannan mummunan kuskure ne. Wallahi ka yi nan ka ji daɗin jihadi, amma gobe kiyama wuta za ta ɗebi garaɓasarka. Ba abin da zai hana ka ka ƙonu cikin wuta in baka bi adalci ba. Adalci, kamar yadda na faɗa, sama yake da komi. Saboda adalci, shi musulunci adalci ya tanada. Sannan misali, abin takaici, abin rashin girmama kai ma, a halin da ƙasar nan take ciki, bandit sun dami mutane a ƙasar nan, muna cikin bala'i mabambanta, za a ƙara turo mana wani. Yau in an kashe shi, an ƙwace masa makaranta, an ƙwace masa littattafai, abin kunya, abin takaici, abin ban haushi, gwamnati ta zama kamar bata san me take yi ba, ko alƙali ya yi kamar bai san me yake yi ba. Shi wannan mutumin da aka ƙwace ma littattafai aka ce za a kai wani laburarin Kano, shin bai da magada ne? Da haƙƙinsu aka karɓi wannan littattafan ne? Da haƙƙinsu aka karɓi waɗannan littattafan? Ya kamata mu ji amsa. Ko kuwa ba shari'ar musulunci ake yi ba a kotun? Da izinin magadan kuka karɓi waɗannan littattafan? Bai da 'yan uwa ne? Bai da kowa a duniya ne? Da za ku zamanto ku kuka kun sa wannan dukiyar tasa a cikin, yana raye ma fa bai mutu ba, kun sa dukiyarsa a cikin baitul mali? Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Wannan wace irin shari'a ce irin wannan? Ai mun ga Ibnu Taymiyya akan me ake zargi, tuhumarsa ake yana ɓatanci ga manzon Allah da matan manzon Allah da Ahlul Baiti. Dalilin sai ta shiga kurkuku. Ba a taɓa ɗaukar littattafansa an ƙone ba. Ba a taɓa ɗaukar littattafansa aka mai da su baitul mali ba. Sai shi Shehu Abdul Jabbar, to in kan masa wannan ka tsayar da da'awa kenan. Littattafan da suke ɗakinsa ina jin sun zaga sun kasusuwan kawai da ya yi, sai in za ka iya hana, za ka je ka ƙwaƙwale abubuwan da na shiga kan mutane waɗanda ya faɗa. Shi kawai ne za ka ce ka kashe shi gaba ɗaya. Ai ba a kashe malami. Ba a kashe malamin da yake marubuci kuma wanda yake da Allah ya ba shi fasaha wurin isar da saƙon musulunci. Ba a taɓa kashewa ba, duk da ana kashewa. Mun ga waƙi a Karbala da aka kashe Ahlul Baiti, aka kashe dandazon Ahlul Baiti, bai nuna cewa daga wannan lokacin ambaton Ahlul Baiti ya shafe ba. Daga wannan lokacin ma ambatonsu ya soma.
Daga wannan lokacin ne addini ya samu farfaɗowa daga yanayin sumar da shi da aka yi. Al'imam Hussein ya ƙwato ruhin musulunci daga kafirci, ya tabbatar da shi, saboda bai yadda da ya yi ɗa'a ga azzalumi ba ko fasiki ko mashayi giya, bai aminta da wannan ba. Ce ɗan manzan Allah yana ban ƙasa zai yi ɗa'a ga wani fasiki ɗan ɗan fasikai, ba zai yiwu ba. Akan haka aka yi gunduwa gunduwa da namansu a Karbala. To Malam Abdul Jabbar, don kun yi kisa, ba shi ɗaya fa aka kashe ba, Zahabi ma kun kashe Zahabi da irin wannan yanayi ba. Kawai don ya ruwaito falalar Ahlul Baiti. Babban matsalar ku, cikas ɗinku har yau har gobe, Banu Umayya, ina nufin Salafiya, Wahabiyya, Izala, ku ne Banu Umayyan wannan ƙarnin. Ku ne Banu Umayya mafi haɗari a wannan ƙarnin. Waɗanda ba abin da kuke ƙoƙarin ku ga kun danƙwasar kamar shari'ar dokokin Allah. Ba abin da kuke so sai ya zamanto soye-soyen zuciyoyin ku so kawai mu bi. Kuma wallahi ba ku isa ba. Kun yi kaɗan, kun yi tsararo. In za mu ƙare, in za ku kashe mu so miliyan, to za mu tabbatar da cewa mun bi wasiyar Manzon Allah. Ba ƙasƙanci ba ne don ka kashe malami kan gaskiyarsa. Mutum nawa aka kashe kan gaskiyarsa, ana zaginsa, ana ɓacinsa, sai da baya a gano cewa ashe kuskuren wasu ne ma na sa aka yi wannan kisan. Mutum nawa aka aikata irin wannan? Ya kamata ku gane tarihi maimaita kansa yake. Mutane idanunsu a buɗe yake suna karatu. Yara ƙanana ma suna nan sun duƙufa suna karatu. Waɗanda ina abun kunya wai ba za ku gane malamin nan ba yana da almajirai ba ne. Almajiran nan kuma sun kwankwaɗa daga gare shi ba. Ba ku isa ku kashe wannan da'awar tasa ba da irin wannan salo wanda kuke so ku yi amfani da shi akan kowane malami in ya shiga gabanku. Wannan salo ba zai yi tasiri a wannan nahiya ba. Da yardar Ubangiji gaskiya sai ta yi halinta, kuma wannan salo da kuka ɓullo da shi ba salo ba ne wanda zai ɓulle muku tsakanin Tijjaniya 'yan maja da Ƙadiriya 'yan maja da Wahabiyya da Izala da Salafiya 'yan maja. Wannan ba zai ɓullar da ku hanya mai kyau ba. Wannan hanya ce wacce ba za ku taɓa nasara a kanta ba. Cutar da malaman kirki, cutar da waɗanda suke da'awar a koma ma sunnan Manzon Allah. Ina jin kowa ya san taken wannan malamin, kowaye annabi ya fi shi. Shi ne taken Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. Da shi ne ake masa kirari, kowaye annabi ya fi shi. To yau kuma a same shi da cewa ya yi ɓatanci, abin nan yana da kamar wuya. Kuma karatuttukan nan datse su kuka yi ba, daddatse su kuka yi ba. A daddatse ma ka yi zama ka zauna kamar ni yanzu da na zauna ko minti 15 ne ko 40 ko makamancinsa, sai ka dace minti 2 ko 3 kawai sai ka ta yaɗa shi a matsayin cin zarafi. Me yasa ba za ka nuna wa mutane cikakken wannan karatun don su yi hukunci ba? Kai, wannan al'umma akwai azzaluma. Wannan al'umma dama kin butulce ma Manzon Allah. Ɗaiɗaikunmu ne kawai ba su butulce ma Manzon Allah. Mun butulce mafi akasari akan dokokin Allah. Yau malamin da za a samu da cin hanci da rashawa, waɗanda da yawa suna nan ciki, waɗanda a 'yan majin suna nan da yawa daga ciki, waɗanda an same su da wani yana wa'azi na mata aka dunƙuli kuɗi aka bashi ya canye yana kai. Wani abubuwan ya kamata ku gane, ku tsaya kan doron da Manzon Allah ya aje ku a kai malamai. Ku tsaya kan doron abin da Manzon Allah ya aje ku a kai malamai. Ga ku kai lokacin da al'umman nan za ta rinƙa zargin ku, har ta kai bayan zargi, ta kai ta ƙi ku, har ta kai bayan ta ƙi ku, ta kai tana kashe ku. Ga ku bari wannan zamanin ya cin muku. Wannan ba hanya ba ce mai ɗore muku. Ba hanya ba ce wacce za ta ɓulle muku daidai ta ɗoɗar. Gwamnati kuma ina ƙara jan hankali ga gwamnati ko ta jiha da ta ƙasa baki ɗaya.
Ta kowace jiha da kowace ƙasa baki ɗaya na cewa ku ji tsoron Allah. Al'umman nan kowa yana da ƙuri'ar da ya zaɓe ku a kai. Kowa mutumin ku ne. Ku buɗe ƙofa ga kowa ya zo ya gaya muku gaskiya. Kar ku buɗe ƙofa da tsirarun malamai waɗanda bayan muradan rayuwarsu ba abin da suke karewa. In sun je wurin ku bara suka je, in sun je wurin ku maula suka je, wai za mu gina masallaci ko makaranta. Yanzu matsalar musulunci matsalar masallaci ne? Ba matsalar masallaci ba ne. Wallahi matsalolin da ke damun musulunci, yunwa ma ta ishi wannan al'ummar musulmi. Mun ga yadda Annabi yake zama da sahabbansa. A kawo abinci a ci. Ka je yanzu ka zo Kano gidan wani malami za ka ga ya zo ya zauna tare da almajiransa ana cin abinci. Ɗabi'un Manzon Allah sam ba sa jikin mafi akasarin malaman nan. Ɗabi'u da dattaku na Manzon Allah sam baya jikinsu. Da haka ne kuma suke ganin su ne malamai, su ne za su je su gaya wa gwamna wane ya yi muku kaza, wane ya muku kaza, wane ya yi kaza. Shi kuma gwamna ya fahimta ko bai fahimta ba, don ganin girman wannan malamin sai ya ɗauki wannan fushin, sai ya ɗauka, sai ya ayyana, kuma sai ya tabbatar, kuma sai ya cutar da wani sashi na malamai. Wannan ba yau aka fara ba. Lokacin da aka kai hari wa 'yan Shi'a a Zaria, waɗannan Wahabiyan marasa tsoron Allah, marasa imani, wawayen musulmi daga cikin musulmi, haka suka rinƙa yawo da wani kaset suna raba wa mutane kusan kyauta, wai a ga cewa ga abin da 'yan Shi'a ne a Zaria. Wani irin addini ne wannan? Har daku kake wani abun masifa ya samu ɗan uwanka, ka je kana yaɗawa. Annabin haka ya yi? A haka annabi ya ɗora malanta ko a haka annabi ya ɗora al'ummarsa ta tafi? Ya kamata mu fahimta mu gane. Muna da tambayoyi da yawan gaske waɗanda ya kamata a amsa muna, ba wai a zo ana wata shari'a wacce al'umma kanta a buɗe yake. Ya kamata a gane duniya an waye. An waye. Wata shari'ar kana ganin kamar mutane ba su san me suke ba, sun sani. An kai lokacin da yanzu wasu an bar satar tunaninsu. An bar satar tunanin mutane. Kamar yadda kuke satar da tunanin mutane, ku yi amfani da mutane wurin cutar da wani, to kusan yanzu fa an bar wannan layin. In kun kashe wannan malamin, kun ƙwace masallatansa, kun ƙwace littattafansa, to za ku ƙwace mabiyan ne? Za ku ƙwace mabiyan ne nasa? In za ku ƙwace mabiyan, sai mu san daga ina za ku fara. In za ku ƙwace mabiyan, shin ta yadda ya ilmantar da su, ko ko ta wautar da kuke isarwa a cikin al'umma yanzu? Na nuna annabi kamar kowa ne. Na nuna girman wasu sama da annabi. Na nuna annabi ma yana tsoro, wasu ba sa da tsoro. Annabi yana da tsoro, amma wasu ba sa da tsoro, waɗanda tarihi ya tabbatar gudu sun ka kama yi a yaƙin Uhudu. Akwai waɗanda suka bar annabi, guduwa suka soma yi. Amma yau su ake ɗaukaka ƙadarinsu, ana ƙasƙantar da waɗanda suke da daraja. Yau duk girman Imam Ali a cikin wannan da'irar ta musulunci da irin duka yanayin Manzon Allah da ya ta ambatan mu mutane falalar Imam Ali. Ƙarshe akwai wani fasiki, fajiri, wawa, ɗan Taraba, Jalo Jalingo, me ya ayyana kan Imam Ali? Me ya ayyana? Me kuka ɗau hukunci a kai da doka? Shin shi Imamu Ali ba sahabi ba ne? Shi Imamu Ali bai da wata darajar da zai zama an kare mutuncinsa? Ya kamata a ji tsoron Allah. Ƙasan nan dai muke, akwai wanda ya nuna Manzon Allah ma ɗan Gumi, wasu maganganu da ya faɗa ni ba zan iya maimaitawa ba, amma ya faɗi maganganu munana kan janabin Manzon Allah. Kalamai ya faɗa ba su jima ba.
Me aka masa? Me aka masa? A haka za mu ci gaba da tafiya a dokokin wannan musulunci? In ka fi wane, kun fi wane yawa, ku cutar da wani sashi. A haka ne kuke tunanin wasu su zo su shiga addinin nan? A haka ne kuke tunanin cewa za mu cimma gaci a wannan cikin wannan dokokin shari'a ɗin? A haka ne kuke tunanin Annabi zai yi alfahari da mu? To ka yi kuskure, kin yi kuskure. A haka yadda muke tafiya, kowa ya san ba daidai ake tafiya ba. A dokokin Allah kowa ya san yadda muke tafiya ba haka ake, ba haka aka tsara, ba haka Allah ya tsara mana ba. To me yasa muke yin haka? Malami ɗaya in ya ɓaci cikin al'umma, in ya lalace, malami ƙwara ɗaya in ya ɓaci cikin al'umma, kusan rabin al'umma ta lalace. Ba za ku iya gane wannan karatun ba, amma yanayin malamai suna canja ɗabi'un al'umma. Saboda kowace al'umma malamanta ne mahangarta. To malamai yanzu ta kai ba haɗa kan al'ummar manzon Allah suke ba, rabawa suke yi. Tsawon zamani ƙasar nan Najeriya, bayan wannan fitintunun na addini, ba abin da ake wayar da musulmi a kai. Ba ka jin an zo ana wayar da musulmi akan wasu abubuwa wanda ya kamata ya rayu a kansu, ko a gaya masa falsafar wannan addinin, ko a gaya masa falsafar rayuwa da kuma menene ma maƙasudin ita rayuwa, menene wannan rayuwar ta ɗabbaƙu a kai, menene Allah ke son ta yi, menene Allah ke son ta hana, cikin ruwan sanyi, cikin hikima, a isar da saƙo cikin hikima. Amma za ka ji wani da sunan musulmi yana zagi, yana cin mutunci, yana walaƙantar da musulmi ɗan uwansa. Yana walaƙantar da musulmi ɗan uwansa, yana abubuwa marasa kan gado. Yana da kyau al'umma mu ji tsoron Allah, mu cire son zuciya. Son zuciya babu wata hanya da yake jefa mutum sai halaka. Duk lokacin da son zuciya ya mamaye zuciyoyinmu, to babu wata hanya sai ta halaka. Ka aje son ranka, in aje son raina, mu yi musuluncin na yadda Annabi ya tsara mana shi. Ita ce gaskiya. Ƙur'ani, a je a binciki Ƙur'ani, ɗabi'un manzon Allah kakaf suna cikin Ƙur'ani. Wata ƙarya da za a soka ma cikin cewa wai manzon Allah ɗabi'arsa ta rashin isar ta cikin saƙon Allah baya kuskure, wanda yake da ni da kaman ni da mutum da mutum yana kuskure. To wannan ƙarya ne. Nana Aisha ta ƙaryata mai wannan magana. Ta ƙaryata, an tambaye mu ce ba muna maganan wani abu ba, muna maganan matsiran mu gobe lahira. Ita muke son mu riska. A insha Allahu kusan zan ce a nan zan tsaya saboda yanayi na lokaci. Kusan minti 30 ya kamata na yi, amma saboda yanayin lokaci, Ubangiji ya tsayar da gaskiya tare da ma'abutanta. Allah ba mu ikon bin gaskiya duk inda take. Allah ba mu ikon bin gaskiya ba wai ta taron dangi ba, wai ko waɗancan sun fi yawa ko waɗancan ba su da yawa. Allah ka ba mu shugabanni na gari waɗanda za su kula da al'umma gaba ɗaya ba wani sashi ba. Allah Ubangiji ya tsayar da mu gobe ƙiyama tare da masu gaskiya da amana. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kyautata mu'amalan mu da 'yan uwanmu musulmi. Allah Ubangiji, wannan bawa naka Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, Allah kai ne gatansa, Allah kai ne majiɓancin lamuransa. Allah ka masa hanya mafi, mafi dacewa da shi. Allah Ubangiji ka masa mafita mafi dacewa da shi. 'Yan almajiransa duk inda suke, muna baƙin ciki, muna cewa mu ba mu yarda da wannan hukuncin da aka masa ba. Duka mabiya mazhabin makarantar Ahlul Baitin Nubuwa ba sa tare da wannan hukuncin da aka yi.
Ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba, saboda ba mu aminta ba, saboda ana son a siyasantar da abun ne. Da sunan addini ba da shi kuke yi ba, da sunan siyasantar da abun ne. Kuma gwamnati tana da interest kan wannan wasan kwaikwayon da ake yanzu. Ita ce ummul aba'isi tun farko, tun shekaru lokacin da aka kafa dimokuraɗiyya har zuwa yau, gwamnati ta ce ba ruwanta da addini, amma tun farko har yau da ruwanta dumu-dumu. Ita ke haɗa wani makircin ba, kuma ta tafi ta bar ku. Ya kamata mu gane wannan. Na gaya muku zamanin tun lokacin su Shehu Abul Fatahi, an kama Shehu Abul Fatahi a Sokoto, saɓanin kawai suna da'ira suna la ilaha illallah aka hana. An kama Shehu Balarabe, Shehu Atiku an aiko takarda da shauran magabata 'yan Tijjaniya. Na gaya muku cewa Abubakar Mahmud Gumi ya fake da shi ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, ya ce 'yan Tijjaniya ba sa son Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, sun ce Shehu Ahmadu Tijjani shi ne gaba da Shehu Abdulkadir Jilani. Ya kamata ku gane dukkaninsu 'ya'yan tsotson manzon Allah ne. Son da kake ma Shehu Abdulkadir Jilani gayya sa ka ci mutuncin Shehu Ahmadu Tijjani. Ita ce tarbiyya. Ita ce tarbiyya. Ita ce tarbiyya. Muna son su dukkanin waliyan nan 313, muna son su. 'Ya'yan Fadima ne, muna girmama su. Jikokin Fadima ne, jikokin Imam Ali ne, jikokin manzon Allah ne. Ba ma inkari. To ya kamata ku san ladabi wurin girmama kowane daga cikinsu. Don girmama wani sashe ka cutar da wani sashe, wannan kuskure ne. Insha Allahu, Allah Ubangiji ya taimaki wannan bawan Allah, kuma muna roƙon masa 'yan uwa a ci gaba da masa addu'a, Allah masa mafita. Allah Ubangiji ya tsaida mu akan gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya Allah Ubangiji ya karya kafirci da kafirai. Allah Ubangiji makircin duk wani makiri Allah ka mayar kansa. Allah duk wani makiri da wani makirci da zai yi, Allah Ubangiji ka mayar kansa. Allah kai ne mafi sanin al'amuran da suke cikin zuciyoyin mutane. Allah Ubangiji ya biya ma kowa buƙatunsa. Allah zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. Allah Ubangiji ya daidaito hankulan malumanmu na wannan ƙarnin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.